Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan wannan abin da ake kira arbitrage trading. Wato mutane da yawa suna ta tambaya na akan shi wannan arbitrage trading ɗin. So na yi wa mutane bayani cewar wannan abin ba wai sabon abu bane. Kuma duk waɗanda suke biye da mu a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, tun waccan shekarar da ta wuce mun riga mun yi bidiyo akan shi irin wannan trading ɗin. Wato shi arbitrage trading ba wani abu bane illa mutum ya samo wani coins ko wani currency mai sauƙi daga wani gurin, ya zo ya samu inda yake da tsada, ya zo ya siyar a gurin. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Wato advantage ne da mutum zai samu, ka je ka samo source na wani cryptocurrency ko wani coins haka, ko kuma wani source ka je ka samo wata dala haka, ko kuma euro ko GBP haka mai sauƙi daga wani exchanger ɗin, sai ka zo ka canza shi, ka siyo coins da shi, ka zo ka siyar da shi a wani exchanger ɗin. So tun a baya mun yi bidiyo da yawa irin waɗannan, wanda in ban manta ba tun kafin a yi banning crypto na a Najeriya, wato a lokacin ana depositing da kati. Idan kana da ATM card ɗinka normal, za ka yi depositing a kamar su irin su Luno haka, irin su Roqqu, irin su Bundle. Duk mun yi bidiyo a kai, kuma a wannan lokacin ana samu sosai. Dan ni na yi irin wannan trading ɗin ba su ɗaya ba su biyu ba, na yi sosai. Na sai coins a Luno, na zo na siyar da shi a Roqqu da Bundle. So duk akwai su da yawa da ana yi. So ɗan ƙarin bayani da zan yi a kai bayan na yi bayani akan shi arbitrage trading ɗin, wato arbitrage trading ga yadda yake: za ka samo wani coins ne daga wata exchanger mai sauƙi, ka zo ka siyar da shi a wata exchanger mai tsada. So kamar yadda kuka sani, muna da exchanger da yawa, suna nan, ga su nan, su KuCoin, su Binance. Ke so zan yi wa mutane ƙarin bayani a kai shine, shi wannan arbitrage trading ɗin kowa zai iya yi in dai kana da kuɗi kuma kana da wallet da yawa, wato kana da exchanges da yawa. So abin da mutum zai yi, za ka iya dubawa ka ga wanne ne suke da wani coins mai sauƙi, wanda idan ka ɗauko shi daga exchanger ɗin ka zo ka kawo shi wata exchanger ɗin ka sayar, za ka ci riba. So shine abin da mutum ya kamata yi. Kamar su sauran exchanges da muke da su, ba sai na faɗe su ba, na san mutane da yawa sun san su. So abin aiki ne gaskiya, sai mutum ya tsaya ya duba ya ga nawa ne price a nan, sannan nawa ne price a nan, sannan kuma idan na siya gurin ɗaukowa charges ɗin da za a yi min nawa ne, sannan kuma nawa ne zan yi asara. So duk wannan shine abin da mutum zai tsaya ya duba. So in dai mutum ya tsaya ya yi la'akari da waɗannan abubuwa, so wannan abu mai sauƙi ne insha Allahu. Mutum zai iya siyowa daga wata exchanger ɗin ya zo ya siyar a wata exchanger ɗin ya ci riba. So wannan shine ainihin wannan trading, wato arbitrage trading. Yawwa, sannan kuma bayan exchanges na cryptocurrency da muke da su, ba iya su kaɗai ake yi ba, akwai na forex waɗanda su ma ana yin wannan harka da su. Kuma a baya mun yi bayani a kansu. Akwai bayani da muka yi kwanaki yadda ake yi a wannan da suke da suna binary. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai, su waɗannan na forex har yanzu ana depositing da kati. Idan kana da kati, idan kana da broker, za ka iya depositing da katinka, sannan kuma za ka iya depositing da cryptocurrency. So abin da ake yi a binary, mutum zai iya yin rijista da binary. Bayan ka yi rijista, ka yi verifying account ɗinka ya zama verified, so za ka sa kuɗi da katinka ne kamar yadda ake yi, ka sai dala ɗinsu. So idan ka sai dala, da dabarar da ake yi, idan ka sai dala, a lokacin da ka sai dalan za ka iya juya ta ka mayar da ita wannan ko Ethereum ko Bitcoin, sai ka yi depositing, sai ka yi withdraw ɗinsa daga binary ɗin, ka shigo da shi cikin ko Roqqu ko Bundle ko dai wata wallet da kake da ita, sai ka siyar ka ci riba. So su ma yanzu sun daina wannan.
Su ma yanzu ba kamar da ba. Da idan ka sa kuɗin za ka iya cirewa ba tare da ka yi trading ba. To amma yanzu ba sa yadda, dole idan ka sa kuɗi sai ka yi trading ɗinsa tukunna. So in ka ɗan yi trading ɗinsa ko na kwana ɗaya ne ko biyu, ko kuma ya danganta ma, ba sai ka kwana ba, za ka iya trading ɗinsa, ya danganta da ɗan trading ɗin da kai, sai ka withdrawing ɗin kuɗinka. Shi ma ana samu ana cin riba. Sannan akwai wata wallet da ake kira crypto.com. Ita ma wallet ne na cryptocurrency. Ita ma ana depositing da katinka. Idan kana da kati suka verifying ɗinka, za ka sai kati, za ka sai dala a ciki. Sannan in ka sai dala ɗin nan, za ka iya juyawa ya ka samu ka sai cryptocurrency ko BTC ko Ethereum, duk dai coins ɗin da ka siya. Shi ma idan ka ɗauko shi, da yake suna bayarwa da sauƙi, price ɗinsu yana da sauƙi sosai. So in dai ka siya a nan, shi ma ka dawo da shi ko Binance ko Bundle ko Roqqu ko dai wata wallet dai da suke da ɗan tsada haka, so in ka zo ka siyar a nan ma za ka ci riba. So akwai iri irin su da yawa waɗanda duk mun yi bayani a kai. So mutum zai iya tsayawa ya nutsu ya duba ya gani, kuma insha Allahu ana samun wani abu. Tunda trading ne wanda yake is kamar a ce ba risk da yawa a ciki. Tunda kuɗi za ka sa a lokacin ba tare da ka bar su sun daɗe ba, ba sai ka yi wani trading ba. Kawai ka siyo daga nan ne ka je ka siyar a nan, sai mutum ya ɗan samu ɗan wani abu a kai. So daman bidiyon namu cewa ne bari in ɗan yi wa mutane tsokaci da kuma wani bayani akan shi wannan arbitrage trading ɗin da mutane suke ta tambayan mu akai. So ba sabon abu bane, already mu daman tun a baya, in dai mutum yana bibiyar wannan channel tamu, zai ga akwai videos da muka yi a baya waɗanda suke na irin wannan trading ɗin. So a nan za mu dakata kan bidiyon na mai tsayi. Dama mun yi ne sabida akan shi wannan trading ɗin. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma a yi mana liking na bidiyon, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma a yi sharing ɗin shi bidiyon ga sauran mutane. Mun gode.